Labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Assalamu alaikum masu saurare, a yau Asabar 2 ga watan Satumba. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Rasha ta faɗi da asibahin yau Asabar cewa ta daƙile wani harin da aka kai da jirage marasa matuƙa ma wata gadar da ta haɗa yankin ƙasar Rasha da yankin ruwan Crimea. A wani saƙon da ta tura ta kafar Telegram, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce wasu jiragen ƙarƙashin ruwa marasa matuƙa guda uku waɗanda a ta bakinta gwamnatin Ukraine ta turo su ƙaddamar da harin ta'addanci kan gadar Crimea an tarwatsa su a cikin kogin Bahar Aswad, ɗaya da daren jiya Juma'a, biyu kuma da asibahin yau ɗin nan Asabar. An gina wannan gadar ce bayan da Rasha ta haɗe Crimea ba bisa ƙa'ida ba a shekara ta 2014. Gadar, wadda aka kammala ginawa a shekara ta 2018, an yi ta auna ta da hare-hare tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine, ciki har da harin da aka kai a watan Yuli wanda ya yi wata babbar illa ga gadar ya kuma yi sanadin mutuwar mutane biyu. Jiya Juma'a, ƙasar Pakistan ta ce wani manjo na soja da wasu sojoji biyu sun mutu a wasu arangamomi biyu da aka yi da 'yan tawaye daura da kan iyakar ƙasar Afghanistan. Mace-macen sojojin na baya-bayan nan ya sa adadin sojojin da suka mutu a fafatawar da aka yi da 'yan ta'adda da kuma hare-haren 'yan tawaye a faɗin ƙasar a wannan shekarar ya zarce 200. Jiya Jama'a, sashin yada labarai na sojin Pakistan ya bayyana cewa wasu bayanan sirri sun taimaka wajen kai farmaki da sojoji suka yi kan 'yan ta'adda a gundumar Waziristan ta Arewa da ke kan iyaka. Mai bayar da shawara kan tsaron ƙasa a Amurka Jack Sullivan jiya Juma'a ya gana da tawagar shugabannin hukumomin yaƙi da almundahana na ƙasar Ukraine, ciki har da daraktan ofishin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar Ukraine Simon Krivonos da mai gabatar da ƙara na musamman kan batutuwan almundahana Alexander Klimenko da kuma babban alkalin babbar kotun shari'ar cin hanci da rashawa Vera Mykolenko, a cewar fadar White House. Jami'an sun tattauna kan irin ci gaban da aka samu a Ukraine kan yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma batun kare 'yancin muhimman hukumomin gwamnati. A halin da ake ciki kuma, an tsaida cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai halarci taron shekara-shekara kan batun Ukraine wanda kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi a birnin New York a wannan watan. Abinda jakadan Albania a Majalisar Ɗinkin Duniya Ferit Hoxha ya gaya ma manema labarai kenan jiya Juma'a. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Hukumar bibiyar gudun hijira ta ƙasa da ƙasa IOM jiya Juma'a ta ce rufe kan iyaka ta ƙasa da kuma tsauraran matakan da aka ɗauka ta sama a jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli ya haddasa matsaloli ga yanayin hijirar jama'a a ƙasar, wanda hakan ya jefa dubban 'yan gudun hijira da waɗanda suka rasa muhallansu cikin haɗari. Juyin mulkin da shugabannin sojin Nijar suka yi ya kawo ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum wanda aka zaɓa a dimokuraɗiyyance, ya kuma kai ga tsare shi a gida. A wani taron manema labarai a birnin Geneva jiya Juma'a, daraktan yankin yammaci da tsakiyar Asiya na hukumar ta IOM Chris Gascon ya ce adadin mutanen da aka raba da muhallansu ya kai 710,000 a jamhuriyar Nijar, ciki har da 'yan gudun hijira da masu neman mafaka da kuma waɗanda aka raba da muhallansu daga wasu ƙasashe. A halin da ake ciki kuma, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield za ta je kan iyakar Chadi da Sudan ranar Talata don ganawa da 'yan gudun hijirar yaƙin Sudan da kuma ƙungiyoyin agajin da ke taimaka musu. Ganin yadda ake ta samun rahotannin kisan kiyashi na kabilanci da kuma cin zarafi a badalance masu nasaba da tashin hankali a yammacin Darfur, akwai haɗarin yiwuwar tashe-tashen hankulan na Sudan su zama wani sababi mai ɗorewa wanda zai buƙaci sa hannun ƙasashen duniya.
Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, Wanda a yau za mu ji kalaman da ƙungiyar ECOWAS ta yi na baya-bayan nan dangane da dambarwar da ake ciki a ƙasar Nijar. To madalla. Ƙungiyar ECOWAS ta kira wani taron manema labarai a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ta gabatar da wasu bayanai dangane da halin kikikaka da ke faruwa dangane da juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar. Abokiyar aiki na Madina Dauda ta halarci wannan taro, ga kuma tsaraba da ta kawo mana.
We would like to use this opportunity to reassure the good people of Niger that our major concern is for their welfare as we work assiduously to restore civilian rule and political stability in the country.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu ji kalaman da ƙungiyar ECOWAS ta yi na baya-bayan nan dangane da dambarwar da ake ciki a ƙasar Nijar. To madalla. Ƙungiyar ECOWAS ta kira wani taron manema labarai a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ta gabatar da wasu bayanai dangane da halin kikikaka da ke faruwa dangane da juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar. Abokiyar aiki na Madina Dauda ta halarci wannan taro, ga kuma tsaraba da ta kawo mana.
We would like to use this opportunity to reassure the good people of Niger that our major concern is for their welfare as we work assiduously to restore civilian rule and political stability in the country.
Shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar ECOWAS kenan, Omar Aliyu Touray, ke jawabi ga manema labarai inda ke cewar za mu yi amfani da wannan dama domin mu tabbatar wa al'ummar ƙasar Nijar cewar babban muradin ECOWAS shine walwalarsu, inda kuma muke aiki tukuru wurin ganin an maido da tsarin mulkin farar hula da kuma ganin kwanciyar hankalin siyasa a Nijar da ma sauran ƙasashen ECOWAS da suke kan turbar maido da tsarin mulki na demokradiyya. Muna fatan cin hakan ne a irin yanayin nan na 'yan uwantaka da tsaro, wanda na ɗaya daga cikin manufofinmu.
Ladies and gentlemen, the facts of the matter are straightforward enough. On July 26, 2023, a group of soldiers in the Republic of Niger decided to hold the democratically elected president of Niger, His Excellency Mohamed Bazoum, hostage.
Batun nan a fili yake. A ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara ta 2023, wasu gungun sojoji suka garkame mai girma shugaban ƙasar Nijar, Alhaji Muhammadu Bazoum. Yayin da ECOWAS ke ta kai koman ganin an warware wannan matsala cikin ruwan sanyi, sai batun ya canza salo zuwa wani yunkuri na juyin mulki. Ya yi ta ruruwa kuma kamar wutar daji. Tawagar farko da ECOWAS ta tura Nijar a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara ba ta sami wani kyakkyawan tarba ba. Tawaga ta biyu ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, General Abdulsalami Abubakar, da mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar, ta sake sauka a Nijar ɗin, amma a filin jirgin saman Yamai kawai ta dakata. Wato tawagar haɗin gwiwar ECOWAS da Tarayyar Afirka da mata Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ma bata samu nasara ba. Ina farin cikin ganin tawagar baya-bayanan da ta je Nijar ta sami tarbar shugaban sojojin juyin mulki da na Prime Minister sojojin, kana sun gana da shugaban Nijar Alhaji Muhammadu Bazoum. Juyin mulki babban bala'i ne a shiyar mu, musamman a irin hoɓɓasan da muke yi na wanzar da mulkin demokradiyya a bayan rigingimun siyasa na shekarun 1990, a irin yaƙin basasa a Liberia da Saliyo. Ta hanyar kama-kama, ƙasashen yankin Afirka ta Yamma sun farfado da tare da samar da zaman lafiya a shiyar. Kana aka aza harsashin walwala tsarin demokradiyya, har ma ta kai kafin shekaru 3 baya dukkanin shugabannin ƙasashen ECOWAS zaɓaɓɓu ne da aka zaɓa ta hanyar demokradiyya. Abin bakin ciki, sai gashi juyin mulki kuma na fara kunnowa kai a yammacin Afirka a baya-bayan nan. An sami juyin mulki uku da suka yi nasara a wasu daga cikin ƙasashen da ke wannan shiya, kana kuma an murkushe da dama daga cikin juyin mulkin da aka yi ta ƙoƙarin yi a baya-bayan nan.
The current development in the Republic of Niger adds to the list of attempted coup d'etats in the region.
Halin da ake ciki yanzu a jamhuriyar Nijar na zama wani ɓangare ne na yunkurin yin juyin mulki a wannan shiya. A saboda haka za a iya fahimtar abin da ya sa shugabannin ƙasashen yankin Afirka ta Yamma ke ganin abin fa ya yi yawa. A don haka dole ne a ja masa burki. Abin da ya faru a jamhuriyar Nijar lalle abin bakin ciki ne, ganin ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke samun ci gaba a fannin tsaro da tattalin arziki. Tsarin tsaro na ECOWAS da ke da alaka da tsaro na ciki da mawajen shiyar an samar da shi ne bisa wasu matakai kamar yarjejeniyar ECOWAS kan siyasa da aka cimma a shekarar 1991, yarjejeniyar ECOWAS da aka sake bitarsa na shekarar 1993, yarjejeniyar ECOWAS na kare rigingimu, sasantawa da shiga tsakani da tsaro, da kuma yarjejeniya kan tsarin demokradiyya da kyakkyawan shugabanci. A yarjejeniyar ECOWAS ta 1999 aka samar da tsarin aikawa da dakarun ECOWAS, inda aka tsara sharuɗan aikewa da dakarun wata ƙasa, cewa za a iya kai dakarun yayin da aka yi juyin mulki ko kuma yunkurin juyin mulkin a ɗaya daga cikin ƙasashen. Za a iya kuma sanya takunkumi ga ƙasar da ta gaza cimma ƙa'idoji da sharuɗoɗin ƙungiyar ta ECOWAS. Sannan halal ne a yi amfani da ƙarfin soji wurin dawo da tsarin doka. Jamhuriyar Nijar ta sanya hannu akan dukkanin waɗannan yarjejeniyoyi, a don haka duk waɗanda ke ƙalubalantar halascin matakan da shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙasashe na ECOWAS ke ɗauka a hali yanzu lalle suna buƙatar su sake bincike. Wajen ɗaukar matakai da ta yi a ranakun 30 ga watan Yuli da kuma 10 ga watan Agustan wannan shekara, shugabannin ƙasashen na ECOWAS kawai sun jaddada waɗannan yarjejeniyoyin ne, amma abin bakin ciki sai aka yi wa waɗannan yarjejeniyoyi munanan fassara da kuma munanan fahimta, ake kuma fassara su a baibai a kafafen watsa labarai tamkar dai ECOWAS ta ɗaura ɗamarar yaƙi ne da jamhuriyar Nijar ko kuma wani tsararren shiri ne na mame ƙasar Nijar. Bari in bayyana ƙarara, ECOWAS bata ɗaura ɗamarar yaƙi da jamhuriyar Nijar ba. Bari in sake maimaitawa, ECOWAS bata ɗaura ɗamarar yaƙi akan jama'ar Nijar ba, ba kuma da wani shiri na mame ƙasar ta Nijar kamar yadda ake ta yama ɗiɗi akan wannan batu. ECOWAS ta azawa jamhuriyar Nijar jerin takunkumai ne da matsin lambar dawo da tsarin doka da oda a ƙasar.
ECOWAS Authority of Heads of State and Government has only activated a full-scale application of sanctions, which include the use of legitimate force to restore constitutional order.
Kalaman Omar Aliyu Touray, shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar ECOWAS, yayin da ke jawabi ga manema labarai a nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Masu fafutuka irin su Auwal Musa Rafsanjani na ganin dai tamkar kalamai da matsayin na ƙungiyar ECOWAS akwai rudani a ciki.
To, daga dukkan alamu dai wannan ƙungiya ta ECOWAS, ko kuma ƙungiyar da ake kira sai da yahu, muna ga kamar ta zama ta shiga cikin wani rudani da kamar ta kasa ma fitowa ta bayyana matsayinta. A daidai lokacin da suka ɗau waɗannan matakan, mutane da dama a ƙasashen na yammacin Afirka sun yi Allah wadai da irin wannan wato barazana ta zuwa aje afkawa ƙasar Nijar da yaƙi ko kuma da amfani da ƙarfin tuwo, saboda ƙasar Nijar ƙasa ce intacciya, kuma batin da za a yi ganin yadda tashi hankali da ruɗu ya zama ruwan dare a wannan ɓangare, kuma a ce za a nemi a ci gaba da kawo tarzoma da nuna ƙarfin tuwo bayan wato matakan da aka ɗauka na tattalin arziki da sauransu da ya sa jama'ar Nijar suka shiga cikin wahala. Saboda haka mu muna ga cewa wannan bayani da shi Umar Touray ya yi ya kawo rudani, ya daɗa kawo wato rashin saisaitawa, ko kuma su da kansu mutanen sai dai yawo ɗin nan sun ma rasa ma abin da za su yi, tun daga gashi al'umma a ƙasashen duk an yadda a ba da goyon bayan a yi amfani da ƙarfin soja don a afka wa waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar. Saboda haka daga duk kan alamu dai rudu ne ko kuma ɗimawa ce ta yi musu yawa na inda jama'a da duniya aka yi Allah wadai da irin matakan da suke nema su ɗauka akan wannan ƙasa. Abin da ya rage wa ƙasar ko kuma hukumar ECOWAS shine ta zauna A sasanta a ga wani tsari za a biyo don a yi gaggawar dawo da demokuraɗiyya ta zaɓen kirki a ƙasar Nijar, ba maganar cewa ka ce wai kayan yadda da wannan tsari na transition program ba, wato tsarin da za a yi don a sake yin zaɓe a ƙasar Nijar. Su sojojin sun faɗa, sun ce suna so za su dawo da mulkin farar hula a nan da shekara 3. Maimakon ita ECOWAS ta zauna ta ce to meye za a yi na gaskiya a rage shekarun nan, ko kuma a kawo tsare-tsaren da za a tabbatar da kan cewa a wannan komawa hannun farar hula an yi shi lami lafiya kuma kamar a cikin gajeren lokaci. Shine zaɓin da hukumar ECOWAS take da shi, amma ba ta da wani zaɓi da za ta ce za ta je ta ce wai ba ta yadda da wannan al'amari ba, kuma tana magana cewa ba ta ce za ta je ta yaƙi ba, amma kuma ta zo ta ce duk sojojinta suna nan a tsaye. To wannan zai daɗa kawo rugujewar wannan hukuma. Daman da dama mambobin waɗannan hukuma yawancinsu ma ba ma bin tsarin hukumar suke ba, don akwai waɗanda suke amfani da ikon su su je su ƙara wato wa'adinsu, wato su tazarce. Wannan hukumar ta kasa yin wani abu a kansu. Akwai ƙasashe mambobi da suke zuwa su yi zaɓen rinton alhaki, wannan hukuma ta kasa wani abu a kai. Akwai rashin kwanciyar hankali na 'yan ta'adda da 'yan fasa gurbi da kuma masu sace kuɗaɗe na ƙasashe da suke cikin wannan hukumar ECOWAS. Wannan hukuma.
Awwal Musa Rafsanjani. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wakiliyarmu Medina Dauda wacce ta A madadin wakiliyarmu Madina Dauda da kuma Solomon Abo wanda ya daidaita mana sauti, sai kuma sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Hassan Mai na Kaina da na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tare da sallama masu sauranmu, barkamu da kasancewa da ku ta cikin shirin Da ɗan gari. Shirin haɗin gwiwa tsakanin gidan rediyo Muryar Amurka da kuma gidan rediyo Najeriya Fombina FM Yola da ke watsa shirye-shirye a kan zangon FM 101.5 a jihar Adamawa. Ni ne Adamu Usman na Baga da zan gabatar da shirin. A gyara zama a kuma yi sauraro lafiya. Shirin namu na yau ya yada zango ne a ƙauyen Elde Kohi da ke yankin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, jihar Adamawa. Ƙauyen da ya shafe sama da shekaru 90 amma suna rayuwa ne ya kwakwai ya babu saboda matsalolin rashin kayayyakin more rayuwa da suka hada da asibitoci, tsaftataccen ruwan sha, makarantun zamani, har da rashin kyawawan hanyoyi, duk da cewa su manoma ne, bare kuma uwa uba hasken wutar lantarki. Wannan ta sanya jama'ar gari suke kokawa da babbar murya akan aka musu agajin gaggawa akan matsalolinsu. Sardauna Jauro Kawu shine mai unguwar Elde Kwahi. Bayan takaitaccen tarihin ƙauyen Elde Kwahi, ya kuma zayyano wasu daga cikin matsalolin da ke addabar su.
Sunana Sardauna Jauro Kawu, Yolde Kohi Ngurore. Matsayina ni mai anguwan Yolde Kohi.
Mai anguwa, akalla ba ƙasar ba, ka kai shekara nawa?
Na kai shekaru 60.
To, mai anguwa, matsayin shekarunka na 60, wannan Yolde Kohi, wane ne ya fara sarautar ta?
Wanda ya fara sarautar ta kakanmu Jauro Tukur, Jauro Tukur Sambo.
Eh, shi ne wanda ya fara sarauta. A matsayinka na wanda ya gaji wannan sarauta zuwa yanzu, kaɗan bamu kaɗan daga cikin tarihin wannan gari na Yolde Kohi.
To, garin Yolde Kohi, Jauro Tukur Sambo shine ya kafa garin. Diga rai kakanmu yana da rai ya ba babana. Bayan babana ya rasu an bani 27 ga watan 11 2011 randa Aka bani.
Wannan tarihi da ka bamu, za mu so mu ji yaya Yolde Kohi take ciki, wani hali Yolde Kohi take ciki. Yolde Kohi tana da abubuwan more rayuwa?
Yolde Kohi ba ta da abin rayuwa. Muna son wutar lantarki ka kai dai komi gwamnati abin da za ta yi ba abin da zai fi Yolde Kohi.
Yanzu mu ɗauka cewa wutar lantarki da ka kira. Na ga wata transformer can a bakin titi an nuna min ita. Ta kai shekara nawa wannan transformer?
A kaɗan zai shekara 30.
To wannan transformer ɗin, daga ajiye transformer zuwa yanzu yana ba da wuta?
Kai, babu. Ya tsaya dai haka kawai.
Tun da aka zo aka Baya ba da wuta.
Ba wani wuta. Baya wara.
To bari mu ƙetaro mu zo maganar makaranta. Wannan yanki naku ne Yolde Kohi, akwai makaranta na gwamnati?
To makaranta na gwamnatin na aka an kafa ta shekaru zai yi 50 a kaɗance. Ko gurin toilet babu, ba, magewayi ma babu, sai da ƙungiyoyi suka zo suka soma aiki yanzu.